San yadda za su nemi kuɗin. A tarihin Najeriya, muna faɗa muna maimaitawa, ba wani mutum da aka so aka ƙaunata kamar Buhari, babu. Kagam Najeriya ba a yi mai farin jininsa ba, kuma a yanzu ba a yi mai baƙin jininka ba. Da kai ne da wancan farin shafin, yanzu kuma kai ne da wannan baƙin shafin. Kuma duk alkawarin da kai baka cika ko ɗaya ba. Ni nake faɗar wannan, baka cika ba. Ka ce ba za ka bari a cuci talaka da kai ba. Ka ce ba za ka bari a zalunci talaka da kai ba. Ka ce ba za ka ci amana ba. To ba a cin ba har yanzu. Wallahi abin da nake gani, mutumin nan akwai abu uku da yake faruwa da shi. Na biyu dai, ni wallahi ina faɗar wannan ina rantsuwa, ban yadda wannan mutumin Buhari ba ne. Ni na ga an samu wata matsala ko yaya take, kamar dai an canja shi kawai. In ko ba canja shi aka yi ba, to mutumin nan an masa sihiri da jifa mai muni. In ba haka ba, to dama mutumin nan lumbu-lumbu imana likimo imana turun turawawa turukuku, yanzu yake fito mana da real waye shi. Tunda iyayenmu sun ce mana dama Buhari na yara, muka ce eh, namu ne. To wai yanzu ba za ka taimaka yaran nan ba? Ka ji tausayinsu, ka duba Allah. Muna neman taimakonka saboda Allah ya baka ragamar komai a hannunka, kuma wannan abin yana da lokaci. Kuma wallahi abin takaici shine wasu daga cikin malamai makwaɗaita, ina faɗar wannan ina jaddadawa, 'yan kwaɗayi, malamai masu son zuciya, wai har da malamin fa da ya fito yake cewa wai Buhari bai canja riga ba. Ƙarya kake, wallahi ya canja riga. Tsakaninku da Allah, Buhari ya canja riga ko bai canja ba? A ba za mu kira suna ba, amma dai wannan maganar in muka batta mun zalunci al'umma. Wai abu na biyu da yake faɗa cewa shine wai shugaban ƙasa idan ka je gidansa, kujerun gidan shugaban ƙasa ma wai ɓeraye sun cinye. To wani ɓerayen? Yanzu tsakaninka da Allah, iya wayar selula da aka raba a bikin Yusuf Buhari, tsakaninka da Allah, kai wannan malami muke isarwa da wannan saƙo, tsakaninka da zatin Allah, abin da iya Yusuf Buhari ya mallaka